Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwa waɗanda suke bibiya ta a bisa kan wannan kafa ta mu ta Hausar mu TV. Ina muku barka da warhaka, da fatan kowa ya tashi lahiya. Malam Kebi, barka da sahiya, sanninka da ƙoƙari a game da wannan kaima jihadi da kake yi na isar da wannan manufa ta mu ta waye ma 'yan Afirka kai a game da al'amura da suke tunkaro mu wanda muna ta barci. To, kamar shine a wancan hilin namu na Afirka mu farka, wanda na ɗan yi ɗan ƙaramin tsokaci a game da wannan taro da aka yi a garin Yamai Rasubdu, wanda shine ya ba da wannan sakamako na gina wannan gashi da suna Confederation na Sahel State, shine Confédération des États du Sahel, da aka yi rashidda ga wannan wata, shekaran jiya kenan, Rasubdu aka yi shi babban biki a garin Yamai. To, na ce daman ba zan yi fashin baki ba a game da shi wannan taron na Yamai sai in ECOWAS sun zamana, tunda kwana ɗaya ne tsakaninsu da na ECOWAS. Su sun zamana 6 ne ga watan wannan, shine Rasubdu, su kuma 'yan ECOWAS suka ce za su yi zama su kuma washe gari. To, kuma an yi zaman na ECOWAS 7 kenan ga wata na wannan June kin, kenan 7 juin, su kuma suka yi le 6 juin ko. To, yanzu shine nace zan hada gaba ɗaya sai a yi fashin baki. Daman ca ne ba zan yi fashin bakin ba sai na ga taron ECOWAS, taron CEDEAO, menene result kin, quel sera le résultat donc de cette session de la CEDEAO. To, mun ga yanzu abin da ya fito daga cikin wannan taro na 'yan CEDEAO da suka yi. To, za mu kawo fashin baki insha Allah cikin ikon Allah, abin da za mu hararo a cikin waɗannan zama guda biyu duka da aka yi, da na ECOWAS da na su AES. To, dan uwa Muhammad Ataka, Allah saka mishi da alkhairi, kuma Allah ƙarfafa mishi gwiwa shi ma a gaba da wannan ƙoƙari da yake yi na isar da waɗannan manuhohi namu na ganin ci gaban 'yan Afirka. Kamar yadda na ce, yanda nake jihadi a game da isar waɗannan manuhohi namu na waye ma 'yan Afirka kai, haka shi ma Muhammad Ataka yake ta ƙoƙarin wannan. Kuma shi Muhammad Ataka, kamar yadda kuka sani, tsohon ɗan jarida ne a Nijar, wanda duk ɗan Nijar ba wanda zai ce bai san Muhammad Ataka ba, sai dai yaro ƙarami wanda aka haihuwa nan da shekara 15 ko shekara 18. Amma duk wani wanda ya jima a garin Nijar, to ya san wane ne Muhammad Ataka. To, kuma yanzu haka ba Allah nan iya nan tsayin daka, iya gwargwadon shi, iya gwargwadon shi na taimaka wajen waye kai na waɗannan 'yan ƙasashe namu a game da ƙalubalen da yake fuskantar mu. To, Malam Muhammad Ataka, ina jinjina maka, Allah saka maka da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu cimma gurin mu a wannan tahiya da muke. Kamar yadda nake jaddadawa, babu wanda ya samu wannan aiki. Mun gani wannan wani hakki ne da ya ta'allaka a bisa kan wuyanmu a matsayinmu na 'yan ƙasashe na waɗannan Afirka. Wannan gwagwarmaya ni ba kawai saboda Nijar kaɗai nake yin ta ba, ina yin ta duka inda wata baƙar fata take wadda ta samu kanta cikin ƙasƙanci, mu huta daga wannan ƙasƙanci da muka samu kanmu a faɗin duniya. Baƙaƙe su aka rena, kuma lokaci da yawa da haɗin kan baƙaƙen da ba da goyon bayan su ne aka rena su. To, Allah ka taimake mu, Allah ka sa mu waye. To, ba tare da ɓata lokaci ba, zan ka fashin baki a game da wannan taro na CEDEAO da aka yi jiya a Najeriya. Tun can baya da na gaya muku, ita wannan CEDEAO fa an gina ta ne a 1975, shine 1965, wannan 1975 ka ɗauka kenan en français 1975 aka yi ta. Kuma waɗanda suka gina ta sojoji ne, su ne su Seyni Kountché, General Seyni Kountché, Allah ji karan shi da gafara, su ne su General Musa Traore na Mali, shi ma Allah ji karan shi da gafara. Sai ɗaya tak da yake da rai a cikin waɗanda suka gina waɗannan CEDEAO shine Yakubu Gowon. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mishi tsawon kwana, kuma Allah ya ƙara mishi koshin lahiya, General Yakubu Gowon, wanda namijin duniya ne, ya yi ƙoƙari matuƙa. Menene makasudin haƙa wannan gina ita wannan ƙungiya ta ECOWAS? Su Yakubu Gowon sun gina ta ne saboda haɓaka tattalin arziki na waɗannan ƙasashe na yammacin Afirka, saboda sada zumunta, saboda a sauƙaƙa zirga-zirga ta mutane, yadda za su yi kasuwanci cikin kwanciyar hankali, cikin lumana, yadda za su gani dai sun ƙara ƙarfafa zumuntarsu ta waɗannan ƙasashe. Saboda shi ne su Yakubu Gowon, su General Seyni Kountché, su Musa Traore suka zo suka gina wannan ECOWAS, kuma duka sojoji ne.
Najeriya lokacin nan ta samu kanta cikin ƙalubale, ta huto daga cikin Biafra. Shekara 3 aka shahe ana yaƙi na Biafra, wanda Turawan mulkin mallaka, musamman Horanshi, dan ba wanda zai gaya muku Horanshi kamar Yakubu Gowon, ina tabbatar muku da haka. Iya da rai da rayuwar shi, waɗanda suke so su san makirci na Horanshi, musamman 'yan Najeriya, ku je ku ga Yakubu Gowon, saboda shi library ne na tarihi. Duk wata diplomasiya da ka sani ta Afirka a yanzu, inda shugabannin nan za su iya tuntuɓa Yakubu Gowon, lalle kundi ne wanda ni ina respecting kin shi da kyau. Da yawa daga cikin 'yan Najeriya ma ina ga ba su san kimar shi Yakubu Gowon kin ba, ba su san kimar shi ba. Amma ni personally ina respecting kin Yakubu Gowon. Iya cikin mazaje waɗanda suka yi saura yanzu a Afirka, waɗanda suke kishin Afirka. Yakubu Gowon iya cikinsu. Iya cikinsu. Saboda in ka je ka diba tarihin shi, ɗan talikin nan, yanda ya sha gwagwarmaya da Turawan mulkin mallaka, a yanzu a raye za ka yi wahala ka samu wani. Amma yanzu muka ga yadda Najeriya ta walakanta a gaban Turawa, su Tinubu, su Macron suke kiransu, suna guje-guje, suna nema su zo su tarwatsa ƙasashe makwabtansu. To Yakubu Gowon a yanzu ai ba shuraren shi ba za su yi. Na yi imani inda a ce za su bi shawarar Yakubu Gowon, ai da tun tashin farko ma ba za su ce ba su kai ma Nijar yaƙi, saboda shi Yakubu Gowon ya san me yasa. Lokacin da aka tashi Biafra, Faranshi da Amurka da waɗannan ƙasashe na Afirka munafukai, wanda har yanzu suna cikin ƙasashe munafukai su Cote d'Ivoire, da hannunsa aka so a tarwatsa Najeriya da Ingila. Yakubu Gowon ya nemi makamai gurin Ingila, Ingila ta ƙi bashi. Ya waiwaya ya je ga Rasha, ya kirayi Nijar a lokacin nan, ya kirayi Diori Hamani, aka samu Nijar ta zo ta taimaka, suka kawo agaji, aka haɗa kan Najeriya. Wannan na muku bayani tun can baya, yanzu kan mu dawo nan. Na aka ce ba za a tafi bisa kan magana ba sai an san asalin magana. Asalin CEDEAO kin ne na kawo jiya, kuma mu ga a CEDEAO kin a yau menene CEDEAO kin yanzu, miye cin gaban da aka samu. Lalle a lokacin su Yakubu Gowon an samu ci gaba, amma tun da waɗannan generation na sojawan suka shuɗa, aka kawo siyasa aka sa, da siyasa ta shigo ma sai aka ƙwace CEDEAO daga hannun 'yan Afirka, sai ta koma hannun Turawa. Saboda irin su Yakubu Gowon, ba yanda za a yi Yakubu Gowon ya yarda da shi da Turawa wai su zo su kama shi wata manufa wadda bai yarda ba da ita. Ya fatattake su, ya fatattaki Ingila, ya fatattaki Horanshi Yakubu Gowon. Kuma wallahi shugaba ne wanda bayya tsoro a gaban Nasara, bayya jin tsoron shi, zai dibe shi a cikin ƙwayar ido ne ya ce ku munafukai ne. Yakubu Gowon ya sha faɗa ma Nasaru haka nan. Ɗan Najeriya diya ba san ba waye Yakubu Gowon. Wallahi summa tallahi ba san wane ne ba Yakubu Gowon. Mutum ne wanda a game da 'yan Afirka iya da kishi, kuma mutum ne mai daɗin sha'ani, mai daɗin kai, wanda mutum ne mai tausayi ga 'yan Afirka, ga baƙaƙe, amma abin da shahi Nasara, Yakubu Gowon bai ɗaga mai ƙafa. Wannan shine ake ce ma Pan-African. In kuna nema ɗan kishin Afirka, to Yakubu Gowon ya kai. To yanzu wannan CEDEAO, tunda demokrasiya ta zo ta koma wani makamashi na Turawan mulkin mallaka, su ne su Horanshi da Amurka da Ingila, yawanci suna amfani da ita don su kai duka wata manufa da suke so a cikin waɗannan ƙasashe na mamaye su. Shine ake ce ma imperialism. To suna amfani da CEDEAO ne don su tura wannan agenda kinsu na imperialism. To daga gare ta ne suke yi. Duk waɗansu wani umarni da ake ba da CEDEAO take ɗauka na Turawa ne. Saboda Turawa su suke financing kin ita wannan organization kin ta CEDEAO, ta ECOWAS. Su suke biyan kuɗinta na budget kinta da sauransu. Kenan duk wanda shi ne yake riƙe da mararka ta tattalin arziki, to kuma shi ne zai directing kin politics kinka, shi zai juya akalar siyasarka. Duk wanda yake shi yake baka, aka ce hannun da yake badawa iya saman hannun da yake amsa, ko ba haka ba ne? To yanzu ECOWAS ta koma wannan makamashi na Turawan mulkin mallaka. Shi yasa su suke controlling kin duk waɗansu abubuwa na ECOWAS da na ita African Union, ita ce Union Africaine, dukansu waɗannan a hannun Turawa suke yanzu, ba namu ba ne, ba na 'yan Afirka ba ne. To yanzu a da, a can baya ECOWAS, lokacin da waɗannan ƙasashe suka huta daga cikin ECOWAS, ba ECOWAS ta ce a'a, yanzu shikenan ta hudda sanction, ta hudda wani ne? To ai kuma yanzu a jiya sun maido waɗansu sanction. Kenan kun ga daman suna saman bakarsu. Daman ta ne muku ECOWAS wannan projet kin nasu na déstabilisation ba su fasa shi ba, ba su daina shi ba. Sabon salo ne za su fito da shi. Sabon salo kuma yanzu gashi kun fara ganin abubuwan da cewa ashe inda mun yi sakaki mun ce a yanzu bari mu yarda da su, mu saki jikinmu, kun gani da abubuwa sun lalace. To tun can da ma suka ce sun hudda sanction, An maido wuta, an buɗe boda ta Nigeria, an yi waye, an yi waye. Na ce mu yi dai hankali, mu yi taka tsantsan. Mutanen nan ba su ba ne, Turawa ne. ECOWAS kawai suna ne, amma Union European ce da Amurka su suke riƙe da wannan ƙungiya ta ECOWAS. Kuna gani yadda Antony Blinken ne ta kai kawo tsakanin Cote d'Ivoire da Nigeria. Me yasa? Suna ta lobbying ne, wannan ƙungiya daman tasu ce. Kun gani yadda Tinubu ya ta tahiya horon shi iya zawwa da shi da Macron. To yanzu wannan taro da aka yi na jiya, kun ga Alassane Ouattara bai tahi ba, kun ga Talon bai tahi ba. Ai ba dan wani abu ba ne, duka dai wani dubara ne da wani salo. Suna nan bisa kan bakansu. Kuma yanzu kun ga frontier ta Benin da Niger da aka ce a tun can muka ce ka a buɗe ta, yanzu waɗansu suke ce a dan menene mun yi tsauri, mun yi kaza, mun yi kaza. Saboda ni na san ECOWAS har yanzu ba su daina ba wannan cewa sai sun maido Bazoum saman iko, ba su daina shi ba fa. Ku san da wannan, ba su daina shi ba, har yanzu suna bisa kan wannan bakansu. Dama kawai suke nema inda wata hanya za su yi amfani da ita, da 'yan ta'addar za su haɗa kai, da wa za su haɗa kai za su yi shi. Yanzu shekaran jiya ba a jima ba suke gayyata waɗannan ƙasashe na AES cewa su zo a yi haɗaka, a haɗa gwiwa don a yaƙi ta'addanci. Saboda haka suna nema na tallafi na biliyan 2.6 don a samu a magance ta'addanci. Za su samu wata force in standby, za su wai force en attente da sauransu za su ɗora, wadda force en attente kin tasu tun lokacin da aka ce za a kai ma Nijar hari take na, har yanzu ba a yi activating kinta ba, har yanzu ba ta yi démarrer ba. To a yanzu ake so wai a yi démarrer ta. Dama a can ai babu wannan force kin, ƙarya ce. Force kin 'yan ta'adda ne za a samu kawai a ɗan tuttura da sauransu, nasaru su kakkama a tura 'yan ta'adda da sauransu. In ya so in abu ya mutse yanzu a lokacin nan, in so shikenan, mu daga can a ɗauke hankalinmu, muna tsoro ga can suna da wata force en attente za ta zo ta kama hari da wani waye waye. In so duk mu tada hankalinmu da sauransu. Su kuma a lokacin nan nasaru suna shirya 'yan ta'addarsu da sauransu wanda za su riƙa kai hare-hare daga can daga nan, kamar yadda muke gani a ƙasashen waɗannan na AES. To CEDEAO har yanzu bata bar wannan project kin nata ba na ta kai ma waɗannan ƙasashe hari, ta tarwatsa su ta ga kowace hanya. To kun gani yanzu a shekarar, a satin da ya gabata suka ce a zo a zamna don a samu haɗin kai, haɗin gwiwa don a yaƙi ta'addanci. Ƙarya ce suke, yaudara ce. Suna neman taimako, kuma waye zai ba su taimako? Ƙasashen Tura. Ƙasashen Tura za su ba ku kuɗi don ku kuje kuma 'yan Afirka aiki? Ai ƙasashen Tura babu ruwansu da 'yan Afirka. 'Yan Afirka wannan su matsalar su ce ta ƙarshe, bata sha musu ba kai. In mutuwa za ku yi ku mutu, babu ruwansu. Kuma suna kashe ku ta ga kowace hanya, ko ta yaƙi, ko ta allura da za su yi ta muku na sunan allura ce, ko ta coronavirus, ko ta menene, ko ta malaria, ko ta duk wani allura da za su ka don su kashe ku ne. Yanzu ga Bill Gates nan iya ta yawo, ya zo Afirka ya ƙare yawace yawace, ya tafi horon shi, an yi wani zama, har an gayyaci wani sabon shugaban ƙasar na Senegal ya tahi, wai za a ka a yi wani laboratory a nan Senegal na allura da za a riƙa ma 'yan Afirka don a kashe su. Saboda su ta ga kowace hanya don su rage adadi na mutane, saboda wannan adadin na 'yan Afirka iya ba su tsoro, saboda zuwa gaba ƙalubale ne a gare su. Afirka za ta zama wata super power saboda tana da matasa. To shi yasa yanzu Faranshi ma ta ɗauko politics na cewa yanzu a ƙara aihuwa, amma su kuma suna so Afirka a rage aihuwa, kuma shugabannin Afirka sun yarda. Har daga cikin shugabanninmu zaka ji in suna cewa a ya kamata a rage aihuwa. To Allah ya sauka. To don haka CEDEAO kun gani daga nan ma za ku san da cewa wannan ba wai ƙungiya ba ce ta 'yan Afirka, ƙungiya ce ta Turawa yamma. Kun ga a jiya ma da aka yi wannan taron, ai Turawa ne a gaba gaba, kuma Turawan suna kallon shi wannan president kin na ECOWAS Commission kin wannan shine Omar Alieu Touray ɗan Gambia. Ya ƙare maganganun shi, kuma duka sanction sanction ne kawo ce yanzu duk waɗansu bankoki waɗanda suke ƙarƙashin ECOWAS za su daina alaƙa da waɗannan ƙasashe na AES. Ya ce duka kuma hallo abin da ya shahi zirga-zirga, 'yan ƙasan AES ba za su shiga ba waɗannan ƙasashe na ECOWAS sai sun je sun nemi visa. To kun gani, to kenan daman ba sulhu ba suke so, daman wannan kwantan ɓauna ne suka yi, daman shigo shigo ba zurhi ne suka yi ta yi, sun yi ta yin shigo shigo ba zurhi, suna jire waɗannan ƙasashe in ya so su yi sakaki su ce a yanzu ECOWAS ta shiryu, ta daidaita, yanzu ta komo ta 'yan Afirka. Ai bayan lokacin nan ƙasashen nan sun huta. Shi Omar Alieu Touray kin ya ce ai su ECOWAS babu wata ƙasa ta Turawa da take kama musu, bisu ma wa'ansu Turawa aiki. Ƙarya ce ke. A yanzu ga su nan Turawan su ne ga su gaban shi, su ne sahun gaba, suna kallon shi duk maganganun da yake duk ya.